Aren't you seeing yourself? Ka san baka kai ba kenan. You're downgrading yourself. Kana rage authority ka da kake da shi akan matanka, which is not supposed to be so. Kai ne namiji, tabbas. You're the man of the house. Tabbas idan abin da ka ce ya kamata ya zama na haka ɗin ne, unless idan kuma tana da shawarar da za ta baka. Men are the head of the houses. Namiji shine kan gida. Idan mijinki ba zai iya zauna da ke ya tsawaita miki ba, kin ɓata ki ɓata rai, wai sai dai ya ce bari in je in gaya mamanki, to gaskiya akwai gyara a wannan lamarin. So maza suna son mata masu ajiye musu sirri, ɓoye mashi sirrin shi. In ya gaya maki abu, kar ki ƙara gaya ma wani. Ki riƙe shi, ai zai iya gaya wani ya zo ya gaya miki. Wani abun ba sai ka faɗa ba. Show them the results, not the process. Sai ka gama kammalawa, ka samu abin da kake so. Wani ba jin daɗi yake ba. Wani bai so ba inda ka samu wannan contract. Wani bai so ba. Saboda signature ɗaya mutum zai je ya ɓata, ka rasa shi kenan. Saboda me? Saboda ka Allah ya haɗa ka da mata mai zuban baki. Za ta yi ta gaya ma wanda bai kamata ta gayawa ba. Show them your result. Sai ka yi abu, ka yi succeeding, sai ka nuna, ba wai pre-result ba. When you're doing the process, you don't need to show the process. Just show the result. Ku zama mata masu ajiye sirrikan mazajenku. Ku rufa mazajenku asiri. Kuna kallo. Sai ku wani abu ma ba daɗin faɗa. Ba daɗin faɗa. Sai so nawa za ka ga mai gida ya yi wa 'yar aiki fyaɗe. Irin abun nan sai ka ga ba za ka ji ba a wasu gidaje. Matan ta gani ta sani, amma me, she value her relationship. Tana ganin kiman aurenta. Dan Allah ya jarabce ta ta wannan fanni, sai ta ce ba za ta yi ba. Ko dan Allah ya jarabce ta ta wannan fanni, sai ta ce sake ni in tafi. Which is not supposed to be so. Wani lokaci once in a while Allah na turo maka, yana jefa maka ya ga ya zaki, how will you handle it? Are you calm enough to handle this storm I'm turning to you? Kamar yadda kullum yana baka alkhairi, wata rana zai baka abin da zai je bari in gwada imanin bawa nan ya gani. Idan kuma ka zo ka yi fumble, sai ka ga ka you know pass. Allah ya taimaka. Maza suna son matan da za su ba su shawara, matan da suke da haƙuri, matan da za su gaya mishi, okay, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. You need to let your man know about your past. Ki gaya mishi rayuwar bayanki. Sai ka ga wasu za su yi aure a ta kame kame, ba a son makwabta su sani. Saboda me? Saboda wani rayuwar da ta yi a baya. Amma menene? Ina so ki sani kuma ina so ka sani cewa ba wanda ba shi da past life. Ba wanda bai yi fuck up ba already. Ba wanda bai yi fumble ba daga baya. Babu shi. Nobody is perfect and nobody is going to be. Nobody is perfect. Idan kai your childhood was perfect, idan kai your teenage was perfect, you didn't do anything, you didn't fornicate, you were not raped, you didn't steal. Wani ba haka ba ne nashi. Allah na gwada mu ne in a different ways. God, Allah yana gwada mu in a very different ways. It depends on yanda kai ka riƙe naka. Saboda za ka yi auren mace, bincike na da kyau, amma tsawaita binciken ma ba shi da kyau. Idan kana tunanin yarinyar nan an ce anguwan tana bin maza da yawa, kai mata nawa ka bi kamun ka zo kanta? Kamun haka ji a zuciyanka kana so ka aure ta. Duk macen da ka haɗu da ita a rayuwa ba wai mistake ba ne, that is how it is destined. Abu baya faru da kai sai Allah ya sa zai faru. Ba zan zo in zauna a nan ina muku magana ba sai da Allah ya yarda ya tabbatar cewa za a yi haka. Idan ba haka ba, ba iko na ba ne, ba ikon darakta na ba ne. So duk abin da kuka ga kanku a ciki, ku riƙe shi. Sai ka ga za a yi aure, mutanen anguwa su zo su ɓata yarinya, miji ya dawo da kuɗi, ƴan ba wanda yake ci min rai kamar ƴan uwan miji mata. Mata ƴan uwan miji, za mu ga Allah kuwa? Kina so ke ma ki je gidan wani ki aure? Amma kina tsawaita wa naki. Kina tunanin yadda kike kin budurwan yayanki, baki tunanin yayan saurayinki ta ki jininki ke ma? Everything is reciprocal.
In ka bani good, you get good. In ka bani bad, you get bad. ‘Yan uwan miji, kuna tsoron Allah kuwa? Yau ki zauna a lambaran ki ce tak ke sai yanda kika ce a yi, ba ki tsoron kewa za ki je gidan wani? Ba ki tsoron ki je can ke a cikin a kisan ki? Do you know how it feels to be rejected? Kun kashe aure da yawa saboda selfish interest ɗinku. Yawan ku kuma kuna zaune a gida bazawwarai. Amma kun kasa tunani menene yake jan haka. Kin kasa sa yaron wani ya kwanciyar hankali, ta yaya kina tunanin ke za ki kwanciyar hankali? Idan kin tirsasa auren wata, kina tunanin ke ba za ki aihu ba ne? ‘Yan uwan miji, wannan naku ne saƙon wallahi. Ku mai da hankalinku, kuna da yara. Yawancin matan ‘yan uwan miji nan da kaga suna hana, wallahi yawancin suna gida a sake suke. Saboda me? Sai ka yi ma wani fatan alkhairi, alkhairi ke dawo maka. Ba yanda za ka yi wa wani fatan sharri kuma alkhairi ya dawo maka. It doesn't work like that. Allah ba azzalumin kowa ba ne. Yanda ka yi abinka haka zai biyo maka. Ku bar ƙannenku maza, ku bar yayanku maza su auri matan da suke so. Saboda kuma ku samu wurin zama a gidan surukanku. Saboda kuma yaranku su samu wurin zama a gidan mazajensu. Duk yanda kika sautata ma matan yayanki ko matan ƙaninki, haka za a sautata miki ke ma a gidan mijinki, ko kuma me, idan ba a sautata miki ba, za a sautata miki ma yarinyanki a gidan mijinta. Rayuwa ne is very simple, ka yi ma mutane abin da kai kake so a yi maka. Ku daina takura yara, ku daina hana auren da Allah ya riga ya sa cewa haka ne. A banza kuna mutuwa idan akwai rabon ƴa mace. Amma kun kasa hankali. A banza auren ku na mutuwa akan ba gaira ba dalili. Amma kun kasa ganewa because you're filled with pride. Kin dage sai yayanki ko ƙaninki ya auri wani, ke za ki zauna musu? In kika duba irin wannan, ba wanda ya sa su gaba su wallahi za su yi aure. It baffles me when I see bitches doing that. Mata za ka gansu kamar suna da hankali, ashe kwakwalwan ba komai a ciki. Kin hana wace aure amma naki kina so ta auru, kina mamaki ya kai wani ya ke turo, to kin hana naki, kin hana wani ya turo. Mu yi ma juna fatan alkhairi, nan ne kawai za mu ga alkhairi da kanmu. Ka wulga alkhairi ba ka cire rai ma cewa wani zai zo ya maka alkhairi. Wallahi za ka ga alkhairi ya zo maka in hundred folds saboda ka yi da zuciya ɗaya. Ku daina sa matan ‘yan uwanku a cikin raɗaɗi da zafi. Ku daina, ku dinga sautata kalamanku, ku yi musu abin da kuma za ku so a yi muku idan kuna gidan miji. Kuna tunani idan da an yi musu haka ko in an muku haka ku kuna gidan har yanzu. Idan ma ba zai faru a kanki ba, zai faru a kan ƴarki, zai faru a kan yaran ‘yan uwanki. Duka wa ya ja? Mu ne matan, mu ne. Allah ya sa mu dace. Kar ku manta fa, akwai turaruka, akwai komai da komai, akwai hair cream, akwai turaren fesawa, akwai na ruwa, akwai su humra and everything. Don't forget to call, don't forget to text. Za mu tura maka ko ina ne ma. Na gode, a huta gajiya.